الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 9 ko 10 ne ko? 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 ga watan 10 shekara ta 2004 miladiya. Yammacin jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 43 cikin wannan sura mai albarka, suratul Ma'ida. Wa kaifa yuhakkimunaka wa indahum at-taurat fiha hukmu Allah thumma yatawallawna min ba'di dhalik wa ma ulaika bil mu'minin. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 44. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Ubangiji ta ce inna anzalna taura, lallai mu muka saukar da littafin at-taura ga Annabi Musa alaihi salam. Fiha hudan wa nur, a cikin littafin at-taura akwai shiriya sannan kuma akwai haske. Shiriya daga bata, haske wanda ke kore duhun jahilci, ta yadda mutum zai fahimci me ya kamata ya yi, menene ko bai kamata ya yi ba. Shine ma'ana hudan wa nur. Yahkumu biha an-nabiyyuna allazina aslamu, waɗanda suka rinka aiki da littafin at-taura su ne annabiyun, annabawa, allazina aslamu, waɗanda suka musulunta. Sun rinka yin aiki da ita ne gawa lillazina hadu, ga waɗanda suka ce su Yahudawa ne ko waɗanda suka yi da'awar bin Annabi Musa. Annabawan da suka biyo bayan Annabi Musa din sai suka rinka yi musu aiki da at-taura, suka rinka yi musu hukunci da at-taura. War rabbaniyun, haka ar-rabbaniyun masu ibada, zaratan masu ibada daga cikin wato mabiya Annabi Musa alaihi salam, su ma sun rinka yin aiki ko hukunci da at-taura. Wal ahbar, haka malamai masana, masu fatawa, masu karantarwa, masu alƙalanci na wancan zamani sun rinka yin aiki da at-taura. Bima tuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka dora musu nauyin tsare shi min kitabillah na littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma sun kasance masu shaida akan haka, ma'ana sun alkawarta wa Allah cewa za mu tsare littafin naka. Ubangiji ta'ala ce fala takhshawun nasa wakhshawun, ko mutanen wannan lokaci da aka saukar da alqur'ani dan ku, tun daga kan sahabbai har zuwa wanda zai biyo bayan su, fala takhshawun nas, kada ku tsoraci mutane, wakhshawni, ku ji tsorona ni kadai. Sannan kuma wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku musanya ayoyina, hukunce hukunce na da wani dan farashi kankani da za ku samu na rayuwar duniya. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai yi hukunci da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai. To wannan aya tana buƙatar ƙarin bayani a gaɓoɓi kamar haka. Gaba ta farko, yahkumu bi annabiyuna allazina aslamu, waɗanda suka riƙa aiki da at-taura su ne annabawan da aslamu suka musulunta. Me wannan kalmar take nufi? Dan me za a ce annabawan da suka musulunta? Domin idan aka ce annabawan da suka musulunta, yaban su aka yi? Ma'ana ya nuna kamar da wani addini suke ba musulunci ba, daga baya suka shiga musulunci har kuma suka samu annabta.
Shine abin da kalmar za ta bayar na ma'ana a karan fari idan mutum ya saurare ta ba tare da yayi tadabburi ko ta'ammuli da kulawa da lura da zurfafawa a cikin ma'anoni ba. Ina fata an fahimta. To amma malamai suka ce me ake nufi? Sai malamai suka yi maganganu guda biyu. Magana ta farko suka ce ambatan annabawa da cewa allazina aslamu, wato annabawan da suka musulunta, an yi haka ne dan a bayyana cewa wato annabta wata keɓantacciyar sifa ce, reshe ne na kalma ta musulunci al-islam. Ina fata an fahimta. Wato kafin su sami makami na annabta me suka samu fara samun kansu a cikin tukuna? Musulunci, sannan kuma sai me? Sai annabi, sannan daga annabi har mutum ya kai ga mursali. To kaga daraja ce bayan daraja. Ina fata an fahimta. Waɗansu malamai suka ce an faɗi wannan ne dan aibe su, kuma a cikin hakan ya ƙunshi mayar da martani game da waɗanda jerin ayar ke magana da su, su ne Yahudawa. Tunda ana maganar saukar da Attaura da Yahudawa ake magana. Yahudawa sun zo suna da'awar cewa su an su wato ainihin wa yake da suna su suna bin Yahudanci, kuma Yahudanci shine addinin Allah. Sai aka nuna annabawan musulunci suka yi ba Yahudanci ba. Annabiyuna allazina aslamu, ba annabiyuna allazina hadu ba. Annabawan da suke musulmi ba annabawan da suke ne Yahudawa ba. Dan Yahudanci da Kiristanci ko Nasaranci babu shi gaba ɗaya cikin abin da Allah ya saukar daga sama. Abu ne da ɗan adam ya kago ya kirkiro wa kansa, amma wahayin Allah ya sauka da musulunci. Dukkan wani ba annabi da ya zo ban kasa musulunci. Ubangiji ta'ala ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Wannan game da Annabi Ibrahim. Annabi Musa ce da mutanensa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Ma'ana ku zama musulmi inda gaske kuke. Haka Annabi Musa ce da mutanensa. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wato Annabi Yusuf ma musulunci, Annabi Sulaiman musulunci, dan sa Dawud wato mahaifinsa Dawud din musulunci suka duka, ba wanda ya wani addini daban ba musulunci ba. Annabiyun allazina aslamu, annabawan da musulunci suka yi ba yahudanci ba. Ina ba ta mu wannan wajahi ko shakka babu yana da ban ƙaye ta ɓangaren tafsiri, dan haka waɗansu malamai suka faɗe shi. Amma wajahi na biyu ko fuska ta biyu suka ce siffanta annabawa da musulunci, wato kaga ga sifa ga mai sifa, wane ne yake samun ɗaukaka a wajen wa? Sifa ce take samun ɗaukaka da mai ita, ko mai sifa ne yake samun ɗaukaka da sifa? Idan aka ce kai ne sarkin gari kaza, ka samu bunƙasa, to garin ne ya dace da ka zama sarkinsa, ko kai ne kai dace da ka zama sarkin garin? Ina fata an fahimta. Ga matsayi shi ne al-islam, ga masu matsayi su ne annabawa. To musulunci ne zai yi alfahari kasancewar annabawa ma a cikinsa suke, ko kuma annabawa ne za su yi alfahari da musulunci? Su masu balaga abin da suka ce, sanya annabawa a ce musu musulmai, wannan dan a girmama musulunci kai, a tallata shi cewa domin a aƙidar yahudanci, a aƙidar nasaranci, an yadda wanda ya fi kowa kirki shine annabi. To sai a nuna annabin ma musulunci. Yana fata an fahimta. Kaga a nan gurin an jingina annabawa zuwa ga musulunci ba wai dan su a bunƙasa su ba, sai dan a bunƙasa musulunci da su, musulunci ya samu bunƙasa a sanadiyyar su. Ina fata an fahimta. Kamar da nake cewa fala'in madahtu Muhammadan bi qasidati falaqat madahtu qasidati bi Muhammad. Kasida yake yaban annabi, bayan ya faɗa abin da ya faɗa, ya faɗa abin da ya faɗa, sai ce duk da na faɗi kasida dan in kurara annabi in farzanta shi, to amma nan take ita kasida ta ne wa gata da na ambaci annabi wa a cikin ta. Ko ba ku ba? Yanzu kasidar sai ta samu ɗaukaka da aka ambaci annabi a cikin ta, ko kuma annabi ne ya samu ɗaukaka kawai dan ya zo cikin kasidar? Ina fata an fahimta. Shine ma'anan ya hukumu bi annabiyuna alladhina aslamu. Wannan babi ne na balaga Ba kowa ke kwankwasa shi ba sai wanda ya zurfafa cikin ilimin balaga, cikin malamai na tafsiri din kansu. Ya ku bi annabiyuna alladhina aslamu lillazina hadu war rabbaniyuna wal ahbaru. Ar-rabbaniyun jam'i ne na rabbani. Ar-rabbani daga cikin malamai shine wanda yake aiki da ilimin sa, ko kuma ar-rabbaniyun a nan ana nufin al-ubbadu. An ce al-ubbadu masu ibada saboda a baya an ce al-ahbaru wanda ke nuna malanta, jam'i ne na kalmar al-habru ko al-hibru wanda ana nufin malami. Bima tuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka dora musu nauyin su tsare su al-ahbar din malaman Yahudawa, min kitabillah na littafin Allah, ma'ana an dora musu nauyin su tsare wannan littafi. Ma'ana bambanci tsakanin Alqur'ani da Attaura ko Linjila. Attaura da Linjila an dora nauyin tsare su a hannun malaman zamanin su, amma Alqur'ani Allah ya ɗauki nauyin tsare shi shi da kansa, ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Da abin da aka ce su wani su tsare da abin da Allah ya tsare da kansa, wanne ne zai fi samun tsaro? Wanda Allah ya tsare da kansa. Da haka Alqur'ani mutum bai sai gurbata shi ba, ko ya ƙara ko ya rage ko ya ƙarya a ciki. Amma Attaura da Linjila gashi mun karanta tun ajiya. Fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum, shekaran jiya kai, fa bima naqadhihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, shekaran jiya. Ajiya yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi yaquluna in utitum hadha fakhuzuhu wa in lam tu'tuhu fadharu. Ma'ana kaga da Allah ya ɗora nauyin kare littafin a hannun wasu ba shi ba, sai waɗancan ɗin suka ci amanar Ubangiji, suka canza maganar Allah, suka musanya ta, suka jirkita ta, suka ci amana. Da haka Attaura bata kuɓuta ba, Linjila ma bata kuɓuta ba. Abin da ke ciki a yanzu baka iya cewa wahayi ne gaba ɗaya, akwai son zuciya da malaman su suka sa, sawa'un na Yahudanci ko na Kiristanci. Amma Qur'ani gaba ɗayan sa tun daga farko har ƙarshe, tun daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau bai canja ba, babu ƙarin kalma ɗaya, babu ragin kalma ɗaya. Duk wanda ya kirkiro ya kago ya tusa cikin Alqur'ani, fallasa za ta kama shi, za a gane shi. Ba za ka gane mu'jizan Qur'ani ba sai ka je tsangaya lokacin da gardawai ake darasi tsakaninsu da malami. A ce mutum ya rubuto nisfi na Alqur'ani irin masu tashin sasu ɗin nan, ga waɗansu mayun mahaddata sun zagaye allon, kowa da tsinkensa, ana karantawa suna kallo. Duk inda aka canja wasalin sama ko kasa sai sun ce nan ba haka yake ba, nan kan mene, nan can mene, can menene, can faduwar kura ne, can tafiyar kura ne, can tafiyar tumaki. Wai faduwar wasallan a sama, wata saman wata, wata cikin wata, da akwai bambanci, da akwai istilahat, yare na mahaddata Alqur'ani duk sun san wannan. Amma idan kaka su fassara maka aya ɗaya, kila ba za su iya fassara ba. Idan kai Larabci, kila ba za su ji me kace ba. Gashi kuma balaraban littafi ne, amma waɗanda ba Laraba ba in kai kuskure su gyara maka. Ai mu'jiza ce ta Alqur'ani, mu'jiza ce ta inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mun saukar da wannan Alqur'ani dan mu tsare shi, dan mu kare shi. Kina fata an fahimta. Fala takhshawun nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Lafazin man ya shafi mace, ya shafi namiji, ya shafi ɗaya, ya shafi biyu, ya shafi uku. Shi yasa da aka ce wa man lam yahkum, kaga yahkum a nan gurin saboda yana nuna mai abu ɗaya, amma da aka ce fa ulaika, kaga ya nuna mai man din tana nuna mai jam'i, fa ulaika humul kafirun, wato da kuma sauran dangin da za mu karanta nan gaba. Sai aya ta gaba, Allah ce.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wa katabna alaihim fiha, wa katabna alaihim, mun wajabta akan fiha cikin at-Taura din. Suwa muka wajabta wa? Su Yahudawa. Annan nafsa bin nafs, lalle rai za a kashe ta lokacin da ta kashe rai, wato rai da rai, wal aini bil aini, ido da ido, wal anfa bil anfi, wato hanci da hanci, wal udhuna bil udhuni, kunne da kunne, was sinna bis sinni, hakori da hakori. Haka muka wajabta musu. To amma idan kai irin wannan fasara, ita ce fasara ta kai tsaye.
Fasarar ba da gishiri in baka manda, ka bani ɗaya ɗaya ɗayan kalmar larabci in baka ɗaya ɗayan ma'anarta a Hausa. Shikenan, annafsu bin nafsi, rai da rai, ko ba haka ba? Al'aina bil aini, ido da ido, wal anfa bil anfi, wato hanci da hanci, wal udhuna bil udhuni, kunne. Wannan ba zai ba da ma'ana ba. Ba zai ba da ma'ana ba. Dole sai ka koma larabci sosai da sosai, sai ka fassara larabci da dogon bayani da Hausa, sannan sai a gane me ake nufi da wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi. Bin nafsi kaga jar wal majrur, jar wal majrur kuma dole yana buƙatar muta'allaq ya ta'allaqu bi. Sai suka ce yadda ake kaddara zancen, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa maqtulatun bin nafsi, wal ayna mafqu'atun bil ayni, wal anfa majdu'un bil anfi, wal udhuna maqtu'atun bil udhuni, was sinna maqlu'un bis sinni, wal juruha zatu qisas. Ma'ana dan kun mai jin larabci ko ban faɗa da Hausa ba ya san me ake nufi. Ma'ana rai akan kashe ta ne in ta kashe rai, shine annafsu maqtulatun bin nafs. Akan kashe rai ne idan ta ne ta kashe rai. Wal ayna bil ayn, akan cire ido ne idan a sakamakon mutum ya cirewa wani ido. Wal anfa bil anf, akan cirewa mutum hanci idan ya cire hancin wani. Wal udhuna bil udhuni, akan cirewa mutum kunne idan ya cire kunnen wani. Was sinna bis sin, akan cizge haƙorin wani idan ya cire haƙorin wani. Wal juruha qisas, akan yi ramko dangane da raunuka da mutane za su yi wa junansu, wanda duk yawa wani rauni sai a rama masa. Wato abin da muka wajabta musu kenan cikin Attaura, ma'ana duk wanda ya kashe rai za a kashe. To wannan gaba ta annafsu bin nafs, sai waɗansu malamai suka kafa hujja da ita cewa to yaya za a yi idan mutum biyu sun kashe ɗaya, ko mutum 10 suka yi taron dangi suka kashe ɗaya, sai a yaya da su? Idan ka ce a kashe su gaba ɗaya, ai Allah cewa annafsu bin nafs, hadhihi nafsun wahidatun wa hadhihi nafsun wahida, rai ɗaya da rai ɗaya, amma rai ɗaya da rai 10. Idan mutum 10 suka yi tare sai kashe rai ɗaya, sai a musu wani. Idan ka ce annafsu bin nafs ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. To a nan shi yasa sai malamai suka yi saɓani. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a gaskiya idan mutum biyu sun yi taron dangi sun kashe mutum guda, ba za a kashe su su duka ba, sai dai a koma zuwa ga diyya, ko kuma a'a shi ɗaya daga cikin makasan a ɗauki abin da yake rabin diyyar ɗan adam ya bayar a baiwa dangin wancan, sai a kashe wancan shi kaɗai. Amma waɗansu malamai suka ce ko alama da mutum biyu da mutum uku yayin da suka yi tarayya suka kashe mutum ɗaya, dole za a kashe su. Ina fata an fahimta. A nan gurin akwai dalili guda biyu. Dalili na farko hadisi cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah su kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa law anna ahla samawati wal ardi ishtaraku fi dami mu'minin lakabbahum Allahu azza wa jalla fin nar. A ce mutan sama gaba ɗaya da mutan kasa gaba ɗaya su yi taron dangi su kashe ran mummuni guda ɗaya, a sanadiyar haka sai Allah ya shigar da su wuta. Hadisi ne ingantacce, manzo Allah ya faɗe shi. Ga kuma abin da ya faru lokacin Umar dan Khattab, mutum bakwai suka taru suka yi taron dangi suka kashe mutum guda. Umar dan Khattab ya ce duk a kashe su. A wata ruwaya an ce mutum 10, ya ce duk a kashe su. Aka ce ya za ka kashe mutum 10 sanadiyar ɗaya? Yace wallahi law tamala alaihi ahlu Sana'a laqataltuhum jami'a. Inda mutanen birnin Sana'a gaba ɗaya a Yaman za su yi taron dangi don su kashe mutum ɗaya, su dukan zan kashe su. To wannan kuma shine adalci, kuma wannan shine zai ba da tsaro ga rayukan mutane. Saboda me? Idan mutum ya san cewa in ya gayyato wani da wani suka taya shi ya kashe wani abokin adawarsa, hukunci shine ba za a kashe su ba. To wannan sai ya bayu zuwa ga dukkan wanda yake jin haushin wani, ko da na da ƙarfin kashe shi kadai ba zai ba, sai ya raba goron gayyata ga abokanansa, ga danginsa, ku zo ku taya ni faɗa mu je mu kashe shi. Dai idan an kaga daga nan gurin rayuwar mutane ba ta da tsaro. Amma idan mutum ya san cewa ni kadai in na kashe za a kashe ni, in mu goma ma mu kashe duk za a kashe mu, ko na gayyato dan suna ce ku zo ku taya ni a kashe wani, kuma suka san lalle in an kama mu ba za mu kai labari ba, za su je. Rashin zuwan su sai bayi zuwa ga rayuwar wannan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya, rayuwar wancan ta zauna lafiya. Amma idan an saki abu shi kenan. Sannan wannan ya fi dacewa ma da zahirin faɗin Allah ta'ala, wa lakum fil qisasi hayat. Wato abin da yasa aka sar'anta kiyasi dan a samu rayuwa, saboda kar a samu yawan kashe-kashe. Ma'ana idan kai ki zartar da hukuncin kisa ga mutum ɗaya a bainar jama'a lokacin da ya ba a kashe shi, rashin zartarwa sai ya sa mutane su yi ta kisa dan sun san ko sun kashe ba za a kashe su. Ina fata mun fahimta. An-nafsu bin nafs kenan.
Wal aina bil aini, idan mutum ya cire idon wani, shi ma a cire masa idon wani, shi ma a cire masa idon. To idan mutum ya cire wa wani idon hagu, shi idan an tashi cirewa ne za a cire? Ko wanda aka cire yayi, ko kuma sai na hagu wanda ya cire? Ko to idan ya cire wa wani idon dama, shi kuma wanne za a cire masa, na hagu ko na dama? Malamai suka ce ga ka'ida irin idon da ya cirewa wani shi za a cire masa, domin idon dama ya fi na hagu gani. Yana ba fahimta. Mutum ya fi iya saiti da idon dama sama da idon hagu. Haka bincike ya nuna. Ina ba ta fahimta. Suka ce saboda haka idan wani ya cizgewa wani idon hagu, da aka zo ramuwa sai aka cire masa na dama, an zalunce shi. Ina fata an fahimta. Kaga al'ainu bil ayn kenan, irin idan shi za a cire. To kaddara mutum yana da idanu guda biyu, ɗaya na gani ɗaya baya gani, sai ya samu wani mai ido biyu warai, sai ya cire masa ido ɗaya. Idan an tashi cire na wanda za a cire? Shi wancan da ya ido biyu gare shi, kowanne yana gani, shi kuma nashi ɗaya na gani ɗaya baya gani. Idan kun ce a cire miki wanda baya gani, ba a yi ramuwa ba. Ina ba ta fahimta. Idan kuka ce a cire wanda yake mai gani, kuma wannan kuma yadda shi makaho dukkan abinda malamai suka ce irin wanda ya cire shi za a cire masa. Matukar ya cirewa mutum ido mai gani, shi kuma nashi ɗayan yana gani ɗayan baya gani, mai ganin za a cire. Dan shine hakikanin kisasi din, irin abin da yawa wannan shi za a yi masa. To ta yaya ake a cire ido? Sai mu ce sai an je kotun musulunci, ba lalle ba ne mu yi bayani yanzu, amma malamai sukan yi bayani, ma'ana ko da zai faru wata rana za a yi doka din, za a yi doka da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda haka muke fatan ya faru. Yaya za a yi? Shine malamai suka ce a irin sifar da ya cirewa wancan shi za a cire masa. Ta iya yiwa sa wani abu ya yanke idan ya fitar da shi, ta iya yiwa dukan sa ya mummunan duka a wajen har idan ya fashe ko ya fita, irin yadda ya shi za a yi. Wadan suka ce a'a, kawai dai abin da ake so a sa ya rasa ido ta kowace irin hanya, ba sai mun lura da shi wace hanya ya bi ba. Yana ba ta fahimta. Shine wal aini bil aini wal anfa bil anf, kunne wato hanci za a cire shi idan mutum ya cire wa mutum hanci. To kaga a nan gurin idan mutum ya cire masa shi gaba ɗaya, amma idan ƙarzana ya masa hanci ba za a ce to shi kuma za a cire masa ba. An gane ku? Wal udhuna bil udhuni, haka kunne da kunne, nan ma sun tattauna suka ce idan mutum ya kasance wannan kurma ne dama baya ji, wancan kuma yana ji, idan wani ya cirewa wani kunne daga ciki ya za a yi? Sai aka ce to ai asalin shi wannan kunnen ba shine jin ba, na'urar jin tana ciki, shi dai kawai ado ne ga ɗan adam. Wato yana daga cikin hikimar Allah sanya wa mutum shi dan akwai ado, da zaran an cire shi mutum zai muni, sai dai kuma inda bara zai riƙe rawani da zai rufe ko ina da ko ina. Wa sunna bi sunni, haka hakori da hakori, irin hakorin da ka cirewa mutum shi za a cire maka. Domin idan har ka cirewa mutum hakorin gaba, aka zo cire naka sai aka cire maka tirame daga cikin hakori, to kaga an cuce ka. Ina fata an fahimta. Hakoran dan adam ga ka'ida dan adam hakorinsa galibi 30 ne ko 32. Na gaba biyu a sama biyu a ƙasa suna ake kira as-sanaya a cikin harshen Larabci. Daga nan sai ɗaya daga nan gefen dama sama da ƙasa, da ɗaya daga nan gefen dama sama da ƙasa, ba ya zama huɗu ba kenan? To waɗannan suna ake kira ar-rubaiyat. Ar-rubaiyat. Daga nan sai mai bi masa ɗaya daga nan sama da ƙasa, ɗaya daga nan sama da ƙasa, su ake kira al-aniyab. Al-aniyab ko an-nawajid, wanda galibi in mutum zai gatse abu da su yake gatsewa. Daga nan sai ragowar da suka tafi nan. Kaga nan da muka ƙirga yanzu 12 ne. Hudu huɗu har su uku ba 12 ba kenan. To daga nan idan ka tafi nan zaka samu 10. A'a, ina fata an fahimta. Kaga ya zama 22, idan ka tafi nan kuma zaka samu 10, nan ma ya zama nawa? 22. Idan ka hada gaba ɗaya 32. Galibin dan adam, daidaitaccen dan adam haka hakoransa suke. Wani sa iya fin haka yawa, wani sa iya raguwa ba su kai hakan yawa ba, amma dai mutanen da suka fi yawa a ban kasa haka hakoransu. To shikenan, irin haƙorin da ka cire wa mutum shi za a cire maka, domin idan ka cire masa haƙorin gaba, kai kuma aka cire maka haƙorin nan wurin waɗanda ake kira al'abrar, tirame, to kai an cuce ka, domin wanne fa amfani ga ɗan adam? Tsakanin haƙorin gaba da wanda yake na gefe, da wanne mutum ke tauna kashi? Da na gaba ko na gefe? Na gefe ya fi amfani.
Da shi mutum ke cin kilishi, da shi mutum ke, da shi ake wasa hakori, ko ba haka ba? To amma waɗansu malamai suka ce eh, ko da yake nan din yana da amfani ta fuskar ci, ta fuskar gasa, ta fuskar duk wani abu da ake amfani da shi, sai dai kuma na gaba da shi ake ado. Domin da kai gibi a gaba da kai gibi a nan gefen, wanda ya fi? Yanzu duk mai gibi a hakorin gaba za a shaida shi, da yayi dariya ko murmushi an gane wato wawulo ne. Allah baka haƙuri mala Abubakar, da ce ne aka ba wai da biya nake ba. Amma da zaran a nan idan ko hakorin ciki ne ba za a gane ba. Idan hakorin ciki ne ba za a gane ba. Sai Allah ce wal juruha qisas, wato ainihin amma wanda yawa wani rauni to wannan za a yi kisasi a cikin raunuka. Rauni shine ka fitarwa da mutum jini, duk wanda ya fitarwa wani jini a jikinsa to za a yi kisasi. To faɗin cewa wal juruha qisas, wannan ya nuna abin da bai kai rauni ba babu kisasi a cikinsa. Kamar wani ya kama wani ya ja gashin jikinsa har ya fita, gashin kai ko gashin gemu ko na gashin baki ya cizge masa, za a ce sai an yi kisasi, kai ma sai ka cizge masa? Ai ba rauni ba ne ba, sai aka wal juruha qisas. Ko wata mace suna faɗa da yar uwarta, ta kama ta ta fizgi gashin kanta har ta cire wani ɓangare, ita ma za a ce sai kin danko na ta kin cizgo? A'a, ai sai aka wal juruha qisas, wannan ba raunuka ba ne ba. Sai dai alkali yayi abin da ya dace na horo ko wani abu, amma dai ba rauni ne wanda za a wajen kisasi a ciki ba, wanda kuma nan gurin ana magana akan kisasi. Sai Ubangiji ya ce fa man tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratul la, dukkan wanda ya sadaka da haƙƙinsa fa huwa kaffaratul la, to wannan sadakar da ya da haƙƙinsa zai kankare masa wasu zunubai da ya baya. Ma'ana an kashe muku dan uwa, a madadin ku zo a yi kisasi sai kuka ce kun yafe da kisasi ɗin nan, diya za ku karɓa, kun yi wani nau'i na sadaka. Ko ka ce diyar ma kun yafe, kun yi nau'i na sadaka, Ubangiji zai sa a kankare muku zunuban ku. Ko wani ya karya maka hakori ko ya cire ma hakori, a madadin ka je ka ce sai an rama maka, sai ka ce ka yafe, wannan faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah, wannan zai zama sanadiyar kankaran wani zunubi nashi. An fahimta ko? Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai hukunci ba da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, fa ulaika humuz zalimun, ko irin waɗannan wato ainihin su ne azzalimai. Ana akwai hadisai biyu da suke da alaka da aya da ya kamata mu karanta su kafin mu wuce. Hadisi na farko cikin Sahih Bukhari ke daga Anas ibn Malik, Allah ya kare da a gare shi. Yace kasaratir Rubayyi wa hiya ammatu Anas ibn Malik saniyata jariyatin min al-ansar. Wata mata da ake kira Ar-Rubayyi, wadda ita kamar gwaggwan Anas dan Malik, wato ƴar uwar mahaifinsa, ta karya haƙorin wata mace daga cikin matan mutanen Madina. Fa talaba al-qawm al-qisas, sai yan uwanta suka zo suka ce sai an karya haƙorin waccan tunda ta karya mana haƙorin ƴar uwar mu, ba mu yadda ba. Fa atawu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, sai suka zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi. Fa amara an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil qisas, sai annabi ya umarni da yin kisasi. Fa qala Anas ibn an-Nadr, sai Anas ibn an-Nadr, ba Anas dan Malik ba, Anas ibn an-Nadr ammu Anas ibn Malik, wanda shi babban Anas dan Malik. Sai ya ce la wallahi la tuksaru sinnuha ya Rasulullah, ya ce a a wallahi ba za a karya hakorin ƴar uwarmu ba ya manzon Allah. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi ya Anas, kitabullahi qisas, ya kai Anas, abin da ke cikin littafin Allah shine qisas, ma'ana as-sunna bis-sunn shine abin da ke cikin littafin Allah. Anas sake cewa wallahi ba za a karya hakorin ƴar uwarmu ba. Manzo Allah sake cewa kitabullahi al-qisas, ya ce wallahi ba za a karya hakorin ƴar uwarmu. Manzo Allah ce kitabullahi al-qisas. Fa radiya al-qawm, waɗancan mutane da aka karya hakorin ƴar uwarsu sai suka zo suka yadda suka ce mun yafi kisasi, a biya mu diyar hakorin. Wa qabilu al-ars, suka ambaci abin da suka karɓi abin da kira arshul jinayat. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. Wato a cikin bayin Allah akwai wanda inda zai rantsi da Allah sai Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa. Kaga a nan inda suka ce ba su yadda ba sai an yi kisasi, gashi kuma Anas ibn Nadr ya riga ya yi rantsuwa, me ke kansa? Kafarar rantsuwa. Amma dan Ubangiji ta'ala ya barrantar da rantsuwarsa, ya kuɓutar da ita, kafara ba ta kama shi ba, sai ya lallashi zukatan waɗancan suka karɓi a biya diya ba sai an yi kisasi. Abinda wannan hadisin ke nuna wa matsayin Anas ibn Nadr, wato babban Anas dan Malik, gashi ya rantsa Allah ya zartar da Rantsuwarsa. Dan manzo Allah abin da ya faɗa kenan. Inna min ibadillahi man law aqsama ala Allah la abarra. To alakar wannan hadisi da ayar wato zai bayyana nan gaba a cikin magana ta. Ku ajiye min shi hadisin a matsayin ajiya. Ina nufin ma'anarsa na faɗa da Hausa, musamman wajen faɗin sa kitabullahi al-qisas. Daga nan hadisi na biyu shine hadisin Ahmad dan Hanbal, wato Imam Ahmad bin Hanbal da ya rawaito cikin Musnad ɗinsa. An karɓo shi daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddi, daga mahaifinsa kuma daga kakansa. Yace qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi rajulin ta'ana rajulan bi qarnin fi rijli. Manzo Allah ya zartar da hukunci dangane da wani mutum da ya zo ya soki wani da ƙaho a kafarsa. Wani ne kawai ya soki ɗan uwansa da ƙaho a kafarsa. Jini ya fita, ya samu rauni. Sai manzon Allah ya zartar da hukunci. Bayan manzon Allah ya kammala hukunci, fa kala, sai wancan mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya kidni, ya ce, ya manzon Allah, ni dai ina son a yi min kisasi. Ma'ana a bani dama in rama sukan da na yi masa a kafarsa. Sukan da ya mun a kafarsa kamar yadda ya soke ni ma in rama ko a rama mun. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzo Allah ce, la ta'jal hatta yabra jarha. Ka daina gaggawa, ka bari har sai raunin da ya maka ya warke, sannan sai ka zo a rama maka. Fa abar rajulu illa an yastaqida, sai mutumin yaki ya ce shi dole sai an rama masa. Fa qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam minhu, sai manzo Allah ya rama masa. Aka kira wani kuma aka soke shi da ƙaho daidai raunin da yayi masa, jini ya fito a jikinsa irin yadda wancan kuma aka soke shi da ƙaho. Qala, mai rawaito hadisi ya ce, fa araja al-mustaqid wa bara al-mustaqad minhu. Shi wancan wanda ya nemi sai an rama masa, daga ba sai ya gurgunce. Shi kuma wancan wanda aka ɗauki ramuwa a kansa sai ya warke. Fa atal mustaqim ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, sai shi wanda ya nemi wannan kuma ya zo wajen manzon Allah. Qala ya rasulullah, arastu wa bara'a sahibi. Yace manzon Allah, na riga na gurgunce, dan uwana kuma ya riga ya waraka, yaya za a yi? Ma'ana shi ma a gurguntar da shi. Fa qala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ce, alam amurka alla tastaqida hatta yabra jarhuk? Shin ban baka shawara ba, shin ban umarce ka ba cewa kada ka yadda a ce a rama maka har sai rauninka ya warke? Fa asaitani, da haka kai kuma ka saba mun. Fa ab'adaka Allah, Allah ya nisantar da kai, wa batala jarhaka, ya bata rauninka. Yanzu gashi nan rauninka ya ja, ka gurgunce, shi kuma wancan ya warke. Abin nufi, inda ka bari har ka warke aka zo ramuwa, to shi ma gurgunta shi za a yi. Amma a wannan lokacin a ganin ido rauni ya maka, rauni kai masa, rauni ya maka, to shi ma rauni za a yi masa. Da haka rauni da rauni, wal juruha qisas. Ina ba ta an fahimta. Wato kaga a nan sai ya babu wani hukunci cewa a ce idan wani yawa wani rauni, ga ka'ida ba a yin ramuwa sai wanda aka yi wa raunin ya yi mai ya warke. Domin gabar da aka yi masa rauni, idan hannu ne, hannun ya kasance ya gurgunce ko ya canye, to kaga wancan sai a masa yadda hannunsa zai canye. Idan kafa ce ya gurgunce, shi ma hannun sai a masa yadda kafarsa za ta gurgunce. Idan mummunan rauni ya masa wanda har ya kai ga mutuwarsa, shi kuma wancan sai a masa mai. Ya danganta, idan da gangan yayi, kaga ya zama kisasi. Idan kuma ba da gangan yayi ba, bisa ga kuskure ne yayi, kaga sai maganan diyya da kafara. Ma'ana bari ya warke akwai hikima a ciki, dan shine zai tantance me ya kamata a ramawa mutum. Ka duba wannan tsari na addinin musulunci. Dan Allah, yanzu dan adam, kwakwalwar dan adam za ta iya tsara wannan in ba wahayi daga sama ba? Amfanin faɗin waɗannan hukunce hukunce dan mu musulmi mu samu gamsuwa, duk sukan da ake wa addinin mu, kasawar galibi fa daga gare mu ne. Mu ne muka kasa yin bayanin ga yadda addinin namu yake. A wani lokaci abokanan adawar mu sun fi mu sanin addinin mu, dan sun karanta shi karatu mai zurfin da waɗansu ɗaiɗaikun mu ba su yi mishi ba. To amma su suna adawa da shi. Abin da suke ganin, inda musulunci zai taƙaita akan sallah da zakka da aikin haji kaɗai da umara da zikiri da salati, to da ba su da wata matsala wajen su yi shi. Matsalar su, dan mai musulunci yake da ta cewa dangane da tattalin arziki, yadda za a sarrafa kuɗi, yadda za a sarrafa dala, yadda za a gudanar da economy, dan me musulunci yake da ta cewa? Su wannan ne ke damun su. Dan me musulunci yake da tsari wanda ya shafi shugabanci, yake da tsari na kotuna, yake da tsari na kaza? Waɗannan ababai duk za su ci karo da bukatun su. Amma sallah, dan kai ta yin sallah ba za su ci karo da bukatun su. Ka yi ta yin azumi da kiyamul laili, ka je maka tare a Ka'aba, duk ba zai ci karo da bukatun America ko Rasha ko wata ƙasa daga cikin ƙasashen Turai ba. Amma ka ce sai an yi kotun musulunci, Sai an tsara tattalin arziki na musulunci, sai an yi kasuwancin musulunci, to wannan zai ci karo da bukatun. Tunda shi ya tsara bukatu na tattalin arziki na duniya gwargwadon yadda za su tatse ƙananan ƙasashe su rinka rayuwa da gumunmu. To haka suka tsara. To in aka zo tsarin musulunci zai hana su wannan cin zalunci. Yanzu jiya jiyan nan wani masani ke bani analysis dangane da bashin da Kuwait take bin Iraki, dan wato Majalisar Ɗinkin Duniya ko a madadin Amerika ta yanke hukuncin cewa mamayar da Saddam ya kai wa Iraki a lokaci kaza da ya wuce baya, a Kuwait kai ya kai wa Kuwait a lokacin da ya wuce baya, wato ya yi ta'addanci, ya ci mutuncin wato al'ummar ƙasar Kuwait, da haka sai ya biya diya. To diyar da aka ce za su biya ta daloli, da aka yi lissafi, Iraki mai mutane mutum miliyan 25 zuwa abin da ya sama, da aka yi lissafi a yanzu rayayyun cikin Iraki da waɗanda suke ciki ba a haife su ba har zuwa ƙarshen 2004, in za a raba bashin da za su biya Kuwait, kowa zai biya dala 18,000 su har haɗa kafin su biya Kuwait. To wannan banda kuma bashin da su kuma suke bin Iraki din kuma kanta sun Turawa. To balantana ka ga bashin da ake bin mu Najeriya, bashin da ake bin su Brazil, bashin da ake bin su ina ne, bashin da ake bin su ina ne. Bashin da zaka biya, zaka idan aka baka a ce ba za ka fara biya ba sai nan da shekara 20, dan zalunci, saboda mai kullun haihuwa yake. To kaga idan musulunci ya zo zai kawo cikas game da wannan, kaga zai ci karo da bukatun su. Wannan fa shine sirrin adawarsu da musulunci kawai. Amma sallah, azumi, zakka, aikin haji da salati, wannan su ta yin salati, su ta yin zikiri, ba abin da ya shafe su, bai ci karo da bukatun su. Amma tsarin siyasa, tattalin arziki, zamantakewar jama'a, bayar da ilimi, to wannan shine abin da yake damu. To ya kamata mu kuma mu riƙa bayanin yadda tsarin namu yake, gwargwadon yadda Allah ya yi wa kowane malami buɗi yayi bayani ya kusanto da ma'ana da yaren da mutanensa za su fahimce shi, Allah akalli dan ya zanto wayar da kai game da ɗaiɗaikun musulmai da suke ruɗuwa game da propaganda ta Amerikawa da kuma mutanen. Alal akalli kana da dafa'i da zai baka kariya, ba za a yi maka barbarar wani mummunan tunani, baƙon tunani daga yammacin duniya ko daga Amerika. Ina fatan jama'a sun fahimta. Wannan shine sirrin da ke cikin wannan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda bai hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, to lalle waɗannan wato ainihin su ne azzalimai. Sai aya ta gaba, sai Allah ya ce
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ubangiji ce wa qaffaina ala athari, sai muka bi bayan su waɗancan da suka shuɗe, wato al'ummar Yahudawa waɗanda aka saukar da attaura don su. Annabi Musa ya shuɗe, waɗansu annabawa suka zo suka ci gaba da ɗora musu aiki da attaura ɗin. Bayan shuɗewar annabawan aka samu arrabbaniyuna wal ahbar, su ma suka ci gaba da ɗora musu hukunci da ita. To waɗannan sai uqaffaina ala atharihim, sai muka bi bayan su bi Isa ibn Maryam, da annabi Isa wato ɗan na Maryam, musaddiqan lima bayna yadayhi, wanda yake gaskata abin da ya gabace shi na littafi, wato bai karyata at-taura ba, ya gaskata ta. Min at-taurati, na at-taura, wa atainahu al-injil, kuma mun ba shi littafin Linjila, fihi hudan wa nur, a cikin Linjila din akwai shiriya, shiriya da za ta kare mutum daga bata, wa nur, da kuma haske, haske da zai kare mutum daga duhu na jahilci. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, haka dai kuma yana gaskata abin da ya gabace shi littafin at-taura, wa hudan, sannan kuma littafin nasa shi da ya zo da shi shiriya ce, wa mau'izatan, kuma wa'azi ne, lil muttaqin, game da masu waɗanda suke masu takawa, masu jin tsoron Allah. Sai Allah ce
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Ubangiji ta ce wal yahkum ahlul injil bima anzala Allah fi, lalle ma'abota Linjila da aka saukar da ita dan su, su yi aiki bima anzala Allah fihi, da abin da ya saukar, da abin da Allah ya saukar a cikin ta. Cikin abin da Allah ya saukar a cikin Linjila akwai bisharar zuwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai bayanin wurin haihuwarsa a garin Makka, Akwai kuma bayanin wurin hijirarsa, wani gari mai yawan dabinai, baina labatai ne, tsakankanin kururrubai na duwatsu a gabas da yammacin garin, wato Madina kenan. Duk akwai bayanin wannan wato a cikin littafin da ke hannun Nasara ko ke hannun Kirista. Sai dai waɗansu su ɓoye, waɗansu su bayyana, waɗansu su jirkita ko su canja ma'anarsa, amma dai su yi aiki da abin da aka saukar a cikin littafin nasu. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, dukkan wanda bai yi aiki da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiqun, to irin waɗannan su ne fasikai. To mu kalli waɗannan ayoyi guda uku. Ayar farko wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, da aya ta biyu wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, aya ta ƙarshe wadda muka karanta yanzu wadda aka cike ta da cewa wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Malamai suna da mahanga biyu game da waɗannan ayoyi. Mahanga ta farko, waɗanda suke ganin an saukar da ayoyin ne akan ahlul kitab, Yahudu da Nasara. Hujjar da suka bayar, suka ce faɗin Allah ta'ala inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, kaga ana magana akan waɗanda aka saukarwa at-taura. Mun saukar da at-taura, a cikin ta akwai haske, akwai shiriya. Sannan kuma aka zo aka ce wa katabna alaihim fiha, a cikin mun wajabta musu fiha, a cikin me? At-taura. Kaga at-tauratu akwai ta'u ta'anis, fiha ga damiri na mu'annas wanda ya udu ila at-taura. An fahimta ko? Suka ce da haka akan Ahlul kitabi aka sauka. Bangare na farko akan Yahudu, ɓangare na biyu wal yahkum ahlul injili, wato ainihin akan Nasara. Waɗansu malaman suka ce a'a, ayoyin gaba ɗayansu an saukar da su ne akan musulmai. Ambatan Yahudu da ambatan Nasara da aka yi a ciki an ambace su ne don buga misali, amma da musulmai ake. Ina fata an fahimta. To dukkan waɗannan tattaunawa da malamai suke yi ƙoƙari ne na lura da menene ya riga ayar, me ya biyo bayanta. Idan aka lura da abin da ya riga ayar tun daga inda muka karanta jiya, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum wa min alladhina hadu, kaga Yahudawa kenan, sama'una lil kadhibi sama'una liqaumin akharin lam ya'tu yuharrifuna al kalima min ba'd mawadhihi, tabi'at Yahudawa kenan, yaquluna in utitum hadha fakhuduhu wa in lam tutuhu fahdaru ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت. Yahudawa ne waɗannan masu nan dabi'a. Har dai zuwa ƙarshe za mu ga cewa jerin ayar sun suka kafa hujjar. Amma waɗanda suka ce da mu ayar take, suka ce ai ayar inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur, dab da ƙarshen ta Ubangiji ta'ala ce fala takhshawun nasa wakhshaw. Lafazin fala takhshawun nasa khitab ne muwajjahun ila ummatin nabi sallallahu alaihi wasallam, magana ce da ake fuskantar da ita bayan an hikato ga abin da Yahuda suka yi, za ka ce to ku musulman yanzu fala takhshawun nasa wakhshawni, kar ku ji tsoron su mutane, ku ji tsoro na ni Allah, kar ku ji tsoron su mutane. To kaga wannan magana ce da aka fuskantar da ita zuwa gare mu, ambatan Yahudawa dan buga misali. Sannan hadisin da na baku ajiya dazu, manzo Allah ce kitabullahi alqisas. Me yake nufi da kitabullahi alqisas? Kana da wata aya cikin Alqur'ani wadda aka ce idan wani ya cirewa wani haƙori shi ma a cire masa in banda wannan? Babu wata aya gaba ɗaya kakaf wadda ta yi bayanin cewa in wani ya cire haƙori a cire masa ko wannan. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafs wal ayna bil ayn wal anfa bil anf wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni. Wannan kalmar ta was sinna bis sinni ita manzo Allah yake nufi a cikin hadisin Bukhari din can da ya ce ya Anasu kitabullahi al-qisas. Wato sai nuna mu aka saukarwa, ambatan su ana ba mu labari ne yadda aka saukar mana da waɗannan hukunce-hukunce, su ma fa an saukar musu. In sun ce za su yi musu da mu, mu ce da su su kawo littafin nasu a duba. In sun ce za su zargi shari'ar musulunci, idan mutum ya kashe a kashe shi, in mutum ya cire hancin wani a cire nashi, in mutum ya cire hakorin wani a cire nashi, su kawo littafin nasu wanda ba a jirgita ba, su ma akwai a ciki. Ina fata mun fahimta. Amma hakikanin hukuncin mu ma an saukar mana. A taƙaice dai ina son ku fahimci cewa da malaman da suka ce ayoyin suna magana akan ahlul kitab, da malaman da suka ce ayoyin suna magana ne akan musulmi, amma an ambaci ahlul kitab kaɗai dan ba da misali, dukkanin su sun yadda cewa al-ibratu bi umumin lafzi la bi khusus sabab. Aya ko akan Yahudawa ta sauka, to akan lura da ma'anarta ne, Ba wai sanadiyyar saukaka. Ma'ana duk wanda ya yi aiki irin aikin da zai shiga cikin ma'anar, to hukuncin da ayar ta yi bayani ya shafe shi. Idan abin kafirci ne ya shafe shi, idan abin zalunci ne ya shafe shi, idan abin fasikanci ne ya shafe shi. Shi da Abu Su'ud ke cewa al'ibratu bi sarihi dalala la bi dalil al-ibara. An gane ko? Ba wai larabcin za mu kalla ba, me larabcin ya koya mana. In mun kalli larabcin da za mu gane maganar Yahudawa, amma in mun lura da ma'anar za mu ga wani aiki ne aka faɗa aka ce ga hukuncin wanda ya aiki. To me ya kamata mu kalla? Su al'ummar da ake magana akan su ko kuma aikin, cewa wanda ya aiki kaza hukuncin sa kaza? Aiki, wanda ya aiki kaza hukuncin sa kaza. Shine abin da ya kamata a lura da shi. To bayan mun gama wannan, to abin da zai biyo baya na bayani shine lafazin al-kufr da lafazin az-zulm da lafazin al-fisq da ayat ta zo da shi gaba ɗaya, ga mai kaiwa ya komo cikin Alqur'ani, wanda ya san Alqur'ani ba dan cirani ba ne shi dai, ya san Alqur'ani hakikanin sani, to ya san waɗannan lafazozi dukkan su sun zo da ma'ana guda biyu. Az-zulmu akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Al-kufru akwai babban kafirci, akwai ƙaramin kafirci. Al-fisqu
min kulli makanin fa kafarat bi an'ami Allah fa azaqaha Allah libas al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Kaga fa kafarat bi an'ami Allah ma'ana ƙaramin kafirci, dan kafircewa ni'imar Allah ya sha bamban da kafircewa Allah. Wanda ya kafircewa Allah tabbas wannan kafiri ne, sunan kafirci suna ne na yanka nashi. Amma wanda ya kafircewa ni'imar Allah sabo yake. Allah ya baka ni'imar ilimi baka yi aiki da ita ba, ko rabi ka yi rabi baka yi ba, sabo kake, ba za a ce maka kafiri ba. Allah ya baka ni'imar dukiya baka yi aiki da ita ba, ko ka yi wani wani baka yi ba, ba za a ce maka kafiri ka fitar da musulunci. Ina fata an fahimta. Dauki lafazin az-zulmu, Ubangiji ce wal kafiruna humuz zalimun. Kaga wannan babban zalunci kenan wanda ake nufin fita daga musulunci. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruk fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Kaga wannan babban zalunci kenan wanda ake nufin fita daga musulunci. Inna shirka la zulmun azim. Kaga zalunci babba kenan. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Duk wannan ana nufin babban zalunci wanda ake nufin fita daga musulunci. Amma ina misali na ƙaramin zalunci wanda ba a nufin fita daga musulunci? Ubangiji ta'ala ce thumma awrasna alkitaba allazina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah dhalika huwa al-fadl al-kabir. Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi azhaba 'anna al-hazan إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. Menene mahallu shahid? Wanda gaɓoɓi ne suke nuna ƙaramin zalunci ake nufi a nan? Allah ya ce ya kasa bayansa kashi uku, mummune kashi uku ne. Daga cikin mummune akwai zalimin da nafsi, mai aikin sako kenan wanda bai kai kafirci ba. Kila giya yake sha, kila zina yayi, kila wani abu na sako yayi, zalimin da nafsi, ya zalunci kansa. Ko dai ga wani wajibi yayi sakaci bai yi ba, ko ga wani haramun ya zake masa, zalimin da nafsi. Musulmi ne amma mai sako. Daga cikin su akwai muqtasid, duk abin da yake wajibi yayi ƙoƙarin yi amma baya nafila. Daga cikin su akwai sabiqun bil khairati bi idnillah, wanda ya tsere da dukkan alkhairai, wanda yayi wajibai yayi nafila, bai gajiya ba. To waɗannan guda ukun gaba ɗaya, dan a nuna maka cewa gaba ɗayan su mutanen kirki ne, sai dai wani ya fi wani. Gaba ɗayan su musulmai ne, sai dai darajar su ba ɗaya ba a cikin aljanna. Sai Ubangiji ce zalika huwal fadlul kabir. Kasan nasu gida uku aka falala ce ta Allah, ta yadda mai sako ma ba a tabar da shi ba an ce masa kafiri, aka ƙyale shi musulmi ne, falala ce ta Ubangiji. Muqtasid shi ma zai shiga aljanna yadda sabiqun bil khairat zai shiga. Zalika huwal fadlul kabir. In ma har yanzu baka gane ba me ake nufi da fadlul kabir, sai Allah ce jannatu adnin yadkhuluna, aljanna ce ta zama dindindin, shine adan, daga adana ya adinu kenan, adanan wa huwa al-iqamatu al-abadiyya, zama na dindindin permanently, ba mutuwa ba tsufa. Jannatu adanin yadkhuluna. In ka iya larabci, yadkhulunaha, kaga nan yadkhulu fi'li mudari'i ne, wawun din a nan wawul jama'a ita ce fa'il, wanda daga uku kenan zuwa abin da ya sama. Inda ana nufin muqtasid, Da sabiqun bil khairat da sai a ce jannatu adnin yadkhulaniha, sai a kawo alif tasniya, amma tunda su ukun ake nufi har zalimun li nafsihi yana ciki, sai aka ce jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna, za a yi musu ado su biyu ko su uku dan wawu jama'a, yuhallawna fiha min asawira min zahabin wa lu'lu'an wa libasuhum fiha harir. Wa qalu, su nawa? Su ukun dai, da su biyu ne da sai a ce wa qala alif tasniya. Alhamdulillah alladhi azhaba anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur alladhi ahlana dar almuqamati min fadli la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Da aka gama da mummune ne zai biyo baya, sai Allah ya ce wallazina kafaru lahum naru jahannam, su ko kafirai jahannama ce tasu. Ka ga nan a nan zalimin nafsihi baya cikin kafirai. Wallazina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur. Kaga jerin ayar abin da yake nuna kenan. Mun kare da babban zalunci da ƙaramin zalunci ko? To sai fasikanci, ƙaramin fasikanci da babban fasikanci duk akwai. Babban fasikanci ana nufin kafirci, fita daga musulunci. Allah ya faɗa cikin suratul Kahfi, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al jinni fa fasaqa an amri rabbih. Ina fata an fahimta. Fa fasaqa an amri rabbih. Iblis fasikanci yayi, ƙaramin fasikanci ko babban fasikanci? Kafirci. Fa fasaqa an amri rabbih. Ubangiji ta'ala yake cewa la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. Wato kaga duk wanda yake fasiki dan sakamakon sa shine wuta. Saboda mai Ubangiji ta'ala ce wa ammal ladina fasaqu fama wahum nar kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibun wa ammal ladina fasaqu fama wahum nar. Kaga fasikanci a nan ana nufin me? Kafirci, fita daga musulunci. Amma da Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin aw takra'an fatasabbatu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ina fata an fahimta. Da Allah yake cewa wa alamu anna fikum rasulullahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. Da Allah ce fa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum a cikin ayar bashi, wattaqullaha wa yu'allimukumullahu wallahu bikulli shay'in alim. Ma'ana fasikanci a nan da ana nufin ne ƙaramin fasikanci. To shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, tunda ɗalibi ne daga makarantar Annabi, wanda Annabi ya ɗaga hannu cikin Sahih Bukhari ya ce Allahumma faqihuhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Ubangiji, sanar da shi addini, ka koya masa fasaran Alqur'ani. Da ya karanta wannan ayar da muke ciki sai ce kufurun duna kufur, kafircin da ba babban ba. Da ya karanta zalimu ne ce zulmun duna zulm, zaluncin da ba babban ba. Da ya karanta fasiku ne ce fiskun duna fisk. A cikin riwayar Hakimin Naisaburi Abu Abdullahi, hadisin da galibin ma'abuta tafsiri tun daga kan Ibn Jarir Tabari har ka zame da Ibn Kathir har ka dawo zuwa ga masu tafsirin yau na zamani da suka wallafa tafsirin suke hujja da su. Wato kenan a yanzu idan na zo na ɗauka cewa duk hukuncin zalunci iri ɗaya ne, ko shakka babu ni ne zalunci. Na ce duk hukuncin kafirci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Duk hukuncin fasikanci iri ɗaya ne, na yi zalunci. Dole in karkasa. Ina ba ta to a nan gurin mutumin da ya hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba, me hukuncin sa? Mummuni ko kafiri? Ubangiji ne ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, ya kuma ce fa ulaika humul zalimun, ya kuma ce fa ulaika humul fasiqun. Sai malamai suka ce hukuncin yana canjawa dangane da mai hukuncin. Akwai wanda idan ya tabbas kafiri ne, akwai wanda idan ya tabbas fasiki ne. Suka ce dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce, ya ƙi yin aiki da ita dan ya raina ta, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Dan raina dokar Allah kafirci ne. Dukkan wanda ya san wannan dokar Allah ce ya ƙi yin aiki da ita dan a ganinsa ba za ta iya biya wa ɗan adam ɗin yau bukatunsa ba, ta kasa, doka ce da ta dace da mutan da shekara 1000 baya, Amma a yanzu bata dace da zamani ba. Wannan shi ma ko shakka babu malamai su yi wata wata wajen cewa ya kafirta. Haka mutumin da ya ɗauka ba zai aiki da ita ba, dan shi yana ganin da ita dokar Allah din da wata dokar da ba ta Allah ba don darajar su ɗaya. In ka ga dama ka yi da wannan dokar, in ka ga dama ka yi da wancan, duk ɗaya ne. Daidaita dokar Allah da dokar wani shi kanshi kafirci, kuma fita ne daga musulunci. Amma mutumin da ya ɗauka cewa wannan dokar Allah ce kuma ita ce tafi dacewa a yi hukunci da ita, amma sai ya hukunci da wani abin da ba ita ba saboda son zuciya irin nashi, a zuci ya yi dokar Allah nan ta fi dacewa sama da hukuncin da ya yi, ta fi kowace doka a ban kasa, amma kasawa irin ta ɗan adam ya sa ya yi aiki da dokar da ba ita ba. To wannan fasiki ne, hukuncin sa hukuncin fasiki, ba za a ce ya fitar da musulunci ba. Ina fata an fahimta. Dan a zuciyarsa ya yarda da Allah, a zuciyarsa baya ma ko wani kokonto cewa ba ma za a haɗa ba tsakanin Allah ya ce annabi ya ce da constitution, ba ma za su haɗu ba. Kamar yadda wani ke cewa alam tara anna sayfa yankusu qadruhu idza qila inna sayfa amda min al-asa, yo baka ganin an zalunci takobi idan aka ce takobi ya fi sanda kaifi? Yaban takobi aka ko zalunci sa? To don haka ba a ce ba hukuncin Allah ya fi constitution ko ya fi wata doka, ai wannan zaluntar hukuncin Allah aka dama ba ma za a haɗa ba. Hukuncin ɗan adam da hukuncin Allah ba ma zai haɗu ba. A zuciyarsa ya yarda da wannan 100% ba zai haɗu ba. To amma duk da haka rauni na ɗan adam ya zo yi hukunci da ba hukuncin Allah ba, wannan ba za ka ce masa kafiri ba, a'a musulmi ne mai sabo. Shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi, shine abin da Imam Ibn Kasir ke nufi, shine abin da Ibn Jarir Tabari ke nufi, shine abin da Qurtubi yake nufi a cikin tafsirinsa, shine abin da Jamaluddin Al-Qasimi yake nufi, shine abin da maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka tabbatar da almajirinsa Ibn Al-Qayyim, shine abin da Shamsuddin Al-Zahabi yayi ƙoƙarin tabbatarwa a cikin littattafansa, shine abin da duk magabata na gari suka tabbatar na da da na yanzu. Amma mu ɗauki wani aiki na fasikanci mu kafirta mutum dan yayi shi, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba tafarkin sahabban manzon Allah ba ne, ba kuma tafarkin tabi'ai ba ne, ba tafarkin khawarij ne, alladhina yukaffiruna an-nasa bi irtikabil kaba'ir, waɗanda suke kafirta mutum dan yayi aikin zunubi. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Kuma ɗauki aya guda ɗaya sai ta wayar ma da kai. Cikin suratul Nahl Ubangiji ta'ala ce man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. Man kafara billahi, duk wanda ya kafirce da Allah, yana son ya kafirce wa Allah, min ba'di imani, bayan yayi imani, hukuncin sa fa alaihim ghadabun min Allah, fushin Allah ya hau kansa. Illa man ukriha, sai fa wanda aka tilasta shi ya faɗi kalmar kafirci ba dan yana so ba, ya aikata wani abu na kafirci ba dan a zuciya yana son shi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa na natsa da imani. Aiki yayi aikin kafirci amma zuciyarsa na natsa da mai imani, shine wa qalbuhu mutma'innun bil iman, wannan an yafe masa. Walakin man sharha bil kufri sadran, amma wanda zuciyarsa ta yarda da kafirci, ta karɓe shi, ta yi lale da shi, ta fifita shi akan imani, fa alaihim ghadabun min Allah, wannan fushin Allah ya hau kansu, wa lahum azabun azim, akwai azaba mai girma a kansu. Kamar watan biyu ya tambaya saboda me, sai Allah ce zalika bi annahu mustahabbul hayatid dunya, dan sun fifita rayuwar duniya alal akhirah, wa anna Allah la yahdi al-qawm al-kafirin. Kaga haka maganar kafirci. Na taɓa kawo muku hadisin da ke cikin Bukhari wanda wani bawan Allah zai mutu, da zai mutu sai ya kirawo dan ƴaƴansa, ya ce menene alaƙar ku da ni? Suka ce mafificin uba da ƴaƴa suka dace da shi a tarihi, ba mu san wani sirri ba game da kai. Sai ce to ina muku wasiya, idan na mutu ku ɗauki gawata ku ƙona, ku ɗauki tokar ku je ku watsa ta a cikin teku, domin na yi wa Allah wani laifi, idan har ya sami iko ya kama ni to zai mun azaba ba kankanuwa ba. Uba ya mutu, ‘ya'ya suka kama shi suka kona shi, suka ɗauki tokar suka watsa a ciki. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tattara tokar da kudar sai ce ko ni kula ne, ki zama wani, toka ta zama wani.
Idza ma arada Allah shay'an fa inna ma yaqulu lahu kun qawlatan fa yakunu. Kuma ba baiti ne na waƙa, ba aya bace ba. Idza ma arada Allah amran fa innama yaqulu lahu kun qawlatan fa yakunu. Amma in aya ce, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To ku karasa, ba ta kuke so ku karasa, amma wancan baitin waƙa ne, ko ba haka ba? To shikenan, Allah idan ya nufa abu zai ce kasance, sai abin ya kasance. To shikenan, sai ya kasance. Sai Ubangiji ta ala tambaye shi, ma hamalaka ala haza, me yasa kai wannan? Sai ya ce khasiyatuka ya rabbi, ya ce jin tsoronka ya Ubangiji, tsoronka ne yasa ne haka. Na san na saba maka, kuma na san ka tanadi azaba, tsoron nan yasa na ce ayi mun haka. Sai Ubangiji ta ala ce na gafarta maka. Mahallu shahid cikin hadisin, da yasa a kona shi, dan ya yi imani da kaddara ne ko dan bai imani da kaddara ba? Da ya yi imani da kaddara zai ce a kona shi? Allah ba zai ita da shi ba? Amma bai imani da kaddara ba, saboda ya jahilci kaddara. To kaga a nan gurin yayi kafirci amma bisa ga jahilci. Abin da ya umarni da shi, abin da ya ce, aqida nan tashi kafirci ce, amma yayi yana cikin sani ko yana cikin jahilci? Yana cikin jahilci. Saboda haka aka ba shi uzuri. Ga hadisin nan cikin Bukhari. Dalilai, dalilai, dalilai masu tarin yawa, ya uwa, inda za mu karanta wannan tarihi na addinin musulunci za mu same su masu tarin yawa. Mu daina gaggawar kafirta yan uwan musulmi, in mu sauke hukunci yadda yake, ko mu gane Ubangiji zai tambaye ka adadin mutanen da ka shigo da su musulunci ranar tashin kiyama, ko adadin waɗanda ka kora ka fitar da su. A me zai baka lada, adadin waɗanda ka kora ko adadin wanda ka shigo da su? Wanda ka shigo da su. Kai baka shigo da kowa ba, na cikin kuma kana kora su. Me kenan mutum ne? Ina ganin ya kamata mu kalli abin a natse, wato kamar yadda na faɗa, da yawa daga cikin ƴan uwa ba na tuhumar niyoyinsu, amma ko shakka babu abin da yake bukatan ƙara nazari, yake bukatan ƙara ilimi, yake bukatan ƙara karatu. Kuma kun san karatu ba fa ruwa ne a cikin randa a ƙofar gida ko a gidan wani a je a ɗiba a sha ba, dole sai an yi shi. Manzo Allah ce innamal ilmu bitta'allum, ilimi ana yin shi ne in an koya, ba wai in ba a koya ba. Kuma ilimi ana yin sa ne in an samu dogon zamani ana yi. Ababe guda shida da Imam Shafi'i ya ambata. Akhi, lan tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani: zaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulgatun wa suhbatu ustazin wa tulu zamani. Cikin ababe guda shida da aka ce sai sun samu a ilimi, mutum baya da ɗaya daga ciki, to sai ya samu ilimi. Zaka'un, sai ka zanto zakakuri, wato wani ɗan ƙaramin maye maye, a faɗa abu ka haddace dandanan ka gane. Amma a faɗa ka ce me aka ce, a sake faɗa ka ce me aka ce, baka gane ba, ba da za ka yi ilimi. Sai dai ka riƙa zuwa rakiya don ka samu lada in ka raka masu neman ilimi. Wa hirsun, ka zanto kana da kwaɗayi game da ilimin. Wanda baya da kwaɗayi ilimi ya za a iya same shi? Wa ijtihadun, ga ƙwazo da himma da zagi dan baka da sakaci, ƙwazo ne da kai, shi ne ijtihadi. Wanda yake da kasala, kasala ya za a sami ilimi? Wani malami ya ce hatta ta ta'allam la budda an tata'allam. Imana hatta tata'allam la budda an tata'allam. In har kana son ka koya, to dole sai ka sha wahala. Tata'allam bil aini, la budda an tata'allam min al alami bil hamzati. Eh, in har kana son ka koya, to dole sai ka sha wahala. Ɗaya daga cikin magabata ce ilimi da kuke ji da gani ba sana'ar ragwaye ba ce, ba a samun shi da sanyin jiki, sai an yi motsi, sai an dage. Shine wajtihadun wa bulghatun, kuma dole sai da akwai kuɗi wajen neman ilimi. A yau za ka sai littafin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah sifili 37, a ce maka naira 20,000 a kasuwar Kurmi a Kano, ko 19,000 ko 21,000. In ba dan abu hannu ya zaka ka wannan? Za ka sai Fathul Bari juz'i 13, kuma shi ne ake kira kawo musu sunna, duk sinari ɗin hadisin manzon Allah ke. Fathul Bari sharhin Sahih Bukhari, kana son ka saye shi, ana maganan 10,000, ana maganan 12,000 ko dubu ko wani abu makamancin haka, ya za ka yi da wannan? Majmu'ul Muhazzab sharh na Imam An-Nawawi, Al-Mughni na Ibn Qudama, duk waɗannan baka da su. Ibn Kasir waye baka da su. Kaga dole sai da kan kuɗi. A'a, za ka tafi daga nan zuwa Kano, daga nan zuwa Saudiya, daga nan zuwa Sudan, daga nan zuwa wata ƙasa, dole sai da kan kuɗi, sai da guzuri. Shine wa bulgatun, dole sai da ƴan kuɗi, dole sai da balga. Wa bulgatun wa suhbati ustazi, kuma dole sai ka ga malami ka gurfana a gaban sa. Haka kawai ka sa littafi a gida kai kadai ba za ka iya ba, dole sai ka ga malami.
Ka'idar Annabi bai sa littafi a kansa ba shi kadai, sai da aka turo mala'ika Jibril. Da yake yin gaggawa, mala'ika ya faɗa ya faɗa, aka ce ka daina gaggawa, yi shiru ya karanta sannan ka maimaita. Dan a koya mana cewa duk wanda zai karatu wannan tsarin zai biyo tariqatu talaqqi min afwahil arifina, la tariqatu talaqqi min al-kutubi. Ba kawai in sai littafin je in karanta ba ne kai. Wa tulu zamani, kuma sai an daɗe ana yi. In duk waɗancan daɗin sun taru, kuma sai ka daɗe kana yi. Shekara ɗaya ba za ta ishe ka ilimi ba. Shekara 2, shekara 3, dan kai shekara 4 ka fito da digiri Arabic Islamic Studies, wannan baya nuna kai ilimi. Ka je kai wata diploma a Bakolis, wannan baya nuna kai ilimi. Kai dai ka samu makamashi, ka yi digiri a Jami'ar Bayero Kano ko Unimed, wannan baya nuna ka samu ilimi. Ko Madina ka je ka yi digiri ka dawo, baya nuna ka samu ilimi. An dai wayar maka da kai, an haska maka torchlight, ga ɗaki aka haska aka ce shiga, ya rage naka shiga ko kar ka shiga. Dole sai kana da naci, sai kana da harda, sai kana da kwazo, sai kana hana ido barci. Ya talibal ilmi bashir al wara'a wa jannibin nawma watriki sib'a, dawum ala dars la tufariquhu, fal ilmu bid dars qama wartafa. Da haka nake kira ga ɗan uwana matasa masu kishin addinin musulunci cewa matuƙar da gaske muke muna so mu yi wa addini hidima, wallahi damar yada addinin musulunci a Najeriya dama ce da babu ita ko da a ƙasashen da ake da'awar na musulunci. Damar da'awa, damar yada musulunci, wa'azi, faɗakarwa. Yan uwanmu da ke ƙauyuka nawa ne? Duk manyan garurukan mu gaba ɗaya wanda suke da tarihin musulunci, Sokoto, Borno, Kano, babu ɗaya daga cikin garurukan nan da zaka fita ka ci kilomita 30 bayan ka bar garin baka tarar da gidan ba ma guje ba wanda baya musulunci. To mun je mun kai musu musulunci, kuma haƙƙi ne akan mu, kuma da yaren mu suke magana, ba mu buƙatar sai mun ji turanci wajen mu musu wa'azi. In kuma ka je ka samu akwai musuluncin, za ka samu waɗanda ba su iya karanta Fatiha ba a garin, su suka fi wanda suka fi iya karantawa yawa. Waɗanda ba su san kabli da ba'adi ba, su suka fi yawa. Waɗanda ba su san rayuwa ta aure ko ta zamantakewa ta haƙƙi, duk su suka fi yawa. Da haka mu yaɗa da'awa a tsakankanin waɗannan shine babban matakin mu na farko, sannan matakai na biyu su biyo, sannan jihadi ya zo, sannan kaza ta zo, sannan kaza ya zo, abubuwa da dama. Akwai abin da ake kira tartibul aulawiyat. Ba a rushe abin da ya shafi jihadi a musulunci, ba zai taɓa rusuwa ba, ayoyinsa duk ba masu kai ba ne ba. Ba a rushe hijira a musulunci, ayoyinsa ba masu kai ba ne ba, amma akwai matakan da ke kaiwa gare shi. Idan aka ce ga mataki na ɗaya, ga na biyu, ga na uku, sannan na huɗu, to zaman lafiyar ka ta faro daga na ɗayan, sannan na biyun, sannan na uku, sannan ka je na huɗu. Idan ka ce bari in yunkura daga na ɗaya sai na biyar, kuma ka san idan ka faɗi ka karye ko kai targaɗe, fala talumanna illa nafsaka, kar ka zargi kowa sai kanka. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji, abin nan da muka yi bayanin sa a yanzu, idan har gaskiya ne shi ya dace da littafinka da koyarwar manzanka da rayuwar sahabban annabi da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, ya Ubangiji, ka sanya masa karbuwa a zukatan masu saurare. Ya Ubangiji, idan akwai kurakurai a ciki, ya Ubangiji, ka kautar da kurakuran kar su shiga cikin zukatan masu saurare. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.